Wannan labarin a taƙaice, an kashe mutum ɗaya daga cikin masu bada tsaro a tawagar Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a wannan rana ta ranar sallah, bayan saukowa daga masallaci da aka gudanar da sallar Idi a yau Lahadi. Ko yaya aka yi aka kashe shi, kuma da me aka kashe shi? Za ku ji cikin wannan labarin. Da farko dai, an gudanar da hawan sallah yau ko ba a gudanar ba? Da yawa dai al'umma na bayyana cewar an gudanar da hawan sallah a fakaice, duk da hanawar da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi da bayyana cewar ba ta buƙatar ganin doki ko guda ɗaya ya fito a faɗin jihar Kano da kewaye da sunan bikin sallah. Inda kamar yadda idon ku yake gane muku, Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, bayan idar da sallah a masallacin Idi inda aka gudanar da sallar da gwamnan jihar Kano da sauran mukarraban gwamnati, ya hau kan doki tare da tawagarsa, ana bin sa a baya da zuga tare da kirari irin na masarauta, kamar yadda idon ku yake gane muku, tare da sarewa da sauran masu riƙe da mabambantan muƙaman gargajiya da suke biye da Sarkin Kano na 16, da sauran al'adu da aka gudanar mabambanta, ciki har da bindiga wanda aka saba yin su yayin gudanar da hawan sallah a kowace shekara. Amma dai da yawa al'umma suna ganin kamar an gudanar da hawan sallah ne a fakaice.
Daga nan yamma yaran sarki ga wuka ga takobi.
Kuma wannan yana zuwa kwanaki 1 zuwa 2 bayan da rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta yi kira tare da jan kunne kan cewar an haramta gudanar da hawan sallah kowane iri ne a faɗin jihar Kano da kewaye, har da jan kunnen kada a ga doki ko guda ɗaya da zummar hawan sallah. Ko ma dai menene, wannan ya faru. Abu na biyu kuma shine, a cikin tawagar da ake tafiya bayan fitowa daga masallaci, aka samu wasu da ake zargin ɓata gari ne suka lallaba tare da soka wa Sirajar Rabi'u wuƙa a cikinsa, wanda ta kai ga ajalinsa. Bayan isa da shi gaban likitoci, suka tabbatar da cewar tuni rai ya halinsa, inda hannu guda shi ma dan uwansa, abokin aikinsa da suke gudanar da aikin bijilanti da bada kariya a tawagar Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi, wato Aminu Sale, an soke shi da wannan wuƙa a daidai wannan lokaci da aka soka wa ɗan uwan nasa, har ta kai ga ya rasa ransa.
Gidan sarki, a tawagan sarki, mun shanyo kwana daidai tasha ko sai muka ji jifa.
Wace tasha kenan?
Tashar Rimi na nan bakin asibiti. To da muka ji jifa, sai aka ce mu lura da nan gefen saboda akwai yansu a sama. To akwai yan namu da suka shiga, mu kuma muna baya daidai wurin sarki da yake sarkin ma yana baya. To kafin na ankare.
Wani sarki?
Sanusi. To kafin na ankara, ashe akwai wani a baya na da wuƙa a ne shi. To ni na ga wukar ya dan ta ɗan leƙo, kafin na juya na ga kawo min, ya soka mai ta, amma rabi ne shiga, bata shiga gaba ɗaya ba. Na samu na hankaɗa kaina, na faɗi ƙasa ma, na tashi na taho da gudu. Akwai wani ɗan namu, shi ya riƙe ni da hular kaina ta aiki, ya rufe mun, muka yi gidan sarkin ma.
Ai na ya soka maka ba?
A gefen ciki na ne nan.
To bayan nan kuma sai waye abin ya faru da shi?
Sai da ɗayan abokin aiki na da muke tare da shi.
Shi ma dan bijilanti ne?
Shi ma ɗan bijilanti ne.
Me aka yi masa?
Shi ma sukan shi aka yi a ciki, amma shi kuma ta fito. Sai kuma sarin da aka masa a hannu, sai kuma a fuska shi ma.
Yana ina yanzu?
Ya mutu.
To kai me kai musu wanda suka wannan aika?
Wallahi ba abin da na musu.
Eh, mutum nawa kama?
Mutum ɗaya ne gashi nan a hannu.
A daidai lokacin ku a tawagar a wani ɓangare kuke?
Mu ɓangaren sarki ne.
Wani ɓangare, a gefe, a gaba ko a baya?
Mu ne a gaba muke.
Zuwa yanzu dai tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan ta Ibrahim Bakori ta tabbatar da kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da aikata wannan kisan kai mai suna Usman Sagiru, da yanzu haka yake hannunta. Kuma duka wannan ya faru a wannan rana ta ranar Lahadi 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2020, wato ranar Sallah Karama. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.